أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
صل على محمد وآل محمد.
To a wannan ɓangaren zai zama ciko ne na abin da muka fara ɗazun na batun yau ranar Mab'ath, ranar da aka, kamar za mu ce ranar da aka yi, aka ayyana ga abin nan da izini gare shi da ya kira mutane. Ba wai dama can sai ranar ne aka yi, dama shi ba manzo ne, sai ranar aka ce bari a maishe shi manzo, dama manzo ne. Amma cikin hikimar Allah sai ya zama na shi sai da shekara 40 cikin mutanensa suka san shi a matsayin mutumin kirki, suka yi masa shaida. Wannan kuma hikima ce ta Allah ta'ala, wanda ya sa ainihin na farko da ya zama su mutane sun gane da wane suke, wane ne ke kiransu ɗin. Ba kamar na Isa alaihi salam da ya zama mu'jiza tun ranar haihuwansa ba. Wannan su ya zauna tare da su, sun ga ɗabi'ansa, sun sansa sosai. Kuma shugabanci dama a gidansu yake, ba wai saboda gado ba, a'a, saboda su Larabawa a lokacin suna girmama muruwa, suna girmama mutunci. Wato kenan suna da wani tsari na siyasansu. A kowane gari akwai wanda ake ce masa sheikh, akwai wanda ake ce masa sayyid. Sheikh yakan zama kamar wani dattijo ne. Dattijo, ban ce dattijo wato ba dattijo mu a wurin mu mun ce dattijo da taku ne ba, a wasu wurare sun ce su dattijo suna nufin tsoho ne. To tsoho, to duk ma'anan sheikh ma kenan, ma'anan sheikh a luga tsoho kenan. Wanda yake yanzu akan sami yaro ma a ce mashi sheikh a wata ma'ana ta daban, amma dai asalin kalma din ma'anan sheikh tsoho. To saboda haka akan samu wani tsoho ne wanda yake da yawan shekaru kuma ya san jiya da yau, sai a ce shine sheikh na wannan yakan zama ko kabila ko gari ko al'umma ka, sai a ce akwai sheikh. Sannan kuma akwai sayyid, shi kuma shine kamar shugaba. A ibarar mu na yanzu samu iya cewa shi sheikh shine kamar spiritual leader. To shine yau da gobe zai ce masu kaza. A zamanin su, ko a lokacin jahiliya zai ce su tun kakannin su ba san ana irin wannan ba, bai kamata ai kaza, bai wannan bai kamata haka. Shi kuma sayyid shi wani mutum ne wanda suke ganin shi ne cancanci ya zama shugaban su, jagoran su, wanda su je gare shi wajen ko da za a bi su da yaƙi ne ko me, su ne ke zai binci wannan. Shi wancan kuma kamar mai ba da shawarwari ne, an fahimci shi sheikh. To su sai siyada a wurin su sayyid muhimmin abu ne a ce wane ne sayyid. Sayyid yakan zama akan la'akari da muruwa fiye da komai. Su zo suna girman mutunci. Abin mamaki da jahiliyar Larabawa ke. Har kowane lokaci muka yi magana dangane da jahiliyar Larabawa sai mu ce, oh, abin mamaki, jahiliyar Larabawa ya fi jahiliyar wannan lokaci, wanda muruwa ta ba a dami da mutum, ba a ɗauki mutunci a bakin komi ba. Su a yanzu an ɗauki, an ce mutum wai babba ne a wuri, to shine mai mulki da kuɗi, yana da dukiya, ko ba a damu da ta ina ya sami dukiyan ba. In ka kai general ne na soja, ka hambara gwamnati, ka saci dukiya, yanzu kai ne dattijo, kai ne babba, ko mai sai a tuntube ka. Na farko ka yi fashin mulki ne da makami, tunda an baka bindiga ne domin ka kiyaye al'umma, sai ka ƙwace mulki. Sai kuma zo kai fashin dukiya, dukiyan al'umma ka tara, sai aka yi maka ritaya, sai ka koma kai gida akan dutse. Sai yanzu kuma kai ne dattijo, ka yi fashi, ka yi sata. To mu da al'umma mu kenan, muruwa ba a bakin komai ke ba. In aka ce wannan mutumin bawan Allah ne, mutumin kirki, su suka ce su dariya, to yana da mene? To a lokacin Laraba suna la'akari da muruwa fiye da komai. Hashim ya sai kasance sayyid ɗinsu a kanmu, shi ya fi su mutunci da ɗabi'u na gari. A su suka sa masa ma suna Hashim, sunansa Amr ne. Ma'anan Hashim daga ma'anan Hashim kaza ga kusa da wani Wani irin khubz, ba zan ce mashi khubz to burodi, to ba burodi irin ba, irin khubz nan da akan yi shi babba ne haka, kuma bangala shi ake. In an balla ƙara yake ma a balla shi. Har yanzu suna yin shi, sai a bangala shi haka, amma ba za ka abin ka za ka ci ne, zai ka ci kamar kana cin kuli kuli kenan, yana da ƙarfi. Bangala shi ake yi, sai a zuba a romo, sai ya taushi, sai a sa cokali a ci, kamar yadda muke yin complex. To shi ne da galiba shi ne ake karin kumallo har yanzu a ƙasar Laraba. In Balarabe ya gayyace ka karin kumallo na al'adan na gargajiya, to zai zaka ga irin wannan an kawo ruwan ganda da wannan sari dan kare da zuba, sai a ci da cokali. To shi ana hashamar sarida liqaumi haka ake sa, ya kare da ya hobs ga jama'ansa. Wato in aka zai tara mutane a ci a gidansa, sai kare ya musu wannan khubz din a zuzzuba a romo a ita ci. Wato ma'ana yana ciyar da mutane. Kuma wannan ɗabi'an Laraba ne, har yanzu suna yi. Ainihin a gidan sai da ake ci abinci a sassauƙan gari, sai zama kowa sai je gidan sai da ci abinci. To kuma yanzu har manyan sarakunan su da yawa yanzu sai mutum ya je gidansu ya ci abinci. Wato dai ma kawai sai ka je kai a sha ɗinka gidan sai da kawai, ba fa wai ba kana ba da contribution ne ba fa kai ka a'a, shi kaman haƙƙinsa ne ce da al'umma kawai. A za a yi abinci mai yawa kawai a ci. Har yanzu Laraba na yin wannan, musamman a ƙauyuka. Sayyid yana da wannan. To shi Hashim sai ya zama shine sayyid. Ana nan kuma bayan rasuwansa sai ɗansa Abdulmuttalib ya zama shine sayyid. An fahimta, ya zama sayyid. To sai bayan rasuwar Abdulmuttalib sai aka zo ana tun suna zauna ne a tsakanin da tawasu a zaɓi waye zai sai zama sayyid. Su suke zaɓa. Shi kenan aka zo aka ce to Abu Talib, aka ce, suka ce to amma kun ga Hashim ya zama sayyid ɗin, Abu Talib, Abdulmuttalib ya zama sayyid ɗin, yanzu kuma ɗansa, abin ya zama gadon gida kenan. Suka ce eh to ba batun gadon gida ne ba, mutum wa ya fi mu ne a cikin mu? In akwai wanda ya fi Abu Talib mutunci a cikinmu to ya ce gashi mun ɗaga shi. Sai ko wani da wani zai ba kama Abu Talib. Shi kenan suka saka masa. To shi wannan manzon ɗan Abu Talib, to shi kuma sai ya zama da a ce Abu Talib ya rasu ba a yi masa wahayi ba, da ba za su tsallake shi ba, don shi kuma suka sani ya fi su ruwa. Har ma an ce lokacin da yake suka sake ginin Ka'aba, tarihi ne kawo cewa ainihin sun ta shawara ne kan a sake ginin Ka'aba ɗin nan. Bangon ya tsage, sannan kuma har akwai wata macijiya ma akan ganta tana jikin bangon tana buɗe baki, mutane na jin tsoronta. Suka rasa za su yi, aka ce wata tsuntsuwa ta zo ta ɗauki macijiya, sannan sai suka ce to yanzu bari su rusa ƙaban su sake ginawa. To sai suna ta kai ɗakin Allah kuma a buge shi, ai wannan zai zama kamar za a tsokani Allah ne. Sai wani aka ce wani ya ce bari dai ya gwada, ya ce bari in je in gwada, in na fasa in kun ga wani abu ya same ni shi kenan kuma ba za. Sai ya je tsaye, ya rabbi ba fa muna nufin za mu lalata ba ne, za mu gyara ne ya Allah, ba nuna sai ya mangare shi ya ji shiru. Ana suna jiran in sun ga wani abu ya same shi su ce shi kenan ba. Sai ya fasa, ya suka sai ce a to Allah ya dake. Aka fasa aka gama gini, sai za a mai da Hajarul Aswad a inda yake. To anan ne rigima ta taso, kowace kabila ta ce ita za ta mayar. Ha, kowace sai su ce ai mu za mu mayar, wannan ce mu za mu mayar, wannan to sai kawai suka ce kowane sai ce sai dai a mutu, in ba gidansu ba sai dai duk a mutu. To har sai suka yi wani abin da suke a jahiliya, wai rantsuwan jini, sai a zo da jini a kwatanniya a dangwala hannu. To sai mutuwa fa kenan, in ka suka yi rantsuwan jini sai fa a mutu, ba ja baya kenan. To sai suka tsoma hannu a kasa a jini, kowane ya ce in ba kabilansu ba sai dai a mutu. Sai wani ce to jama'a yanzu a yadda muke ina yanzu mu zo mu yaƙi mu kashe kawo kanmu, mai zai sa ba za mu ɗauki wani mutum ya yi musu nasiha, wallahu alam kowane iri ne mutum ko mala'ika ne ko ya zo ce mu ɗauki wani matsaya mana, duk wanda ya fito ta wannan ƙofa, ƙofan Abu Qubais, farkon wanda zai fito mu ce shi ya mana hukunci. Sai suka ce su bunya da kila wannan da yin Allah ne kawai. Sai ga manzo Allah ya bullo, Sai suka shiga ce amin amin. Dama suna ce mashi alamin saboda aminci. Duk wanda zai ko tafiya za ka yi, in kana da wata ajiya sai ka bashi aje maka, in ka dawo za ka sa abin ka lafiya lau. Kowa ne ya sun sai suka ce mashi al'amin, suka yi mashi laƙabi da al'amin, amintacce. Sai suna ce sai ana so al'amin alamin, sun yarda da hukunci ya zo yi duk abin da ya hukunta sun yarda. Sai ya ce shi to yanzu sai ya ɗauko mayafinsa haka sai ya shimfiɗa, sai ya sa hannunsa masu albarka ya ɗauko Hajar Aswad ya ɗora. Sai ce kowace ƙabila ta kama gefe. Sai wai kowace ƙabila ta kama, sai suka ɗauka suka kai inda yake. Sai ya sa hannunsa masu albarka ya ɗauka ya ɗora, suka ce ya yi daidai, kowa ma ya kai. An ce ya yi wannan ne lokacin yana ɗan shekara 25, lokacin yana ɗan shekara 25. To kun gani banda sun san shi da mutunci, kuma su suna girma mutunci. Inda za a ce a garin nan waye cancanta ya zama sayyid, kowa zai ce Muhammadu Amin. To ana lokacin da ya cika shekara 40 aka ba shi izinin kira, ya fara kira a asirce, bai bayyana ba. Aka fara jin kishin kishin magana tana ɗan yawo cewa a gidan Banu Hashim fa an cewa Ahmadu ya ce a ce kaza, haba ana ta ɗan tsegun makan. Har da nan ya kira abin da ake ce masa gangami. Shi gangami ba kowa ke kira ba, wato ya hau kan wannan dutsen na Abu Qubais, sai ya ce ya banu wane, ya banu fulan, ya banu fulan, ya banu fulan, ya kiran gida gida na ƙabilun Makka. To su fa kiran gangami sai ka isa, domin in ka kira gangami kowa zai zo ne. To sai ka isa ka kira gangami, kowa zai ce wa yake kira, sai a ce Muhammadu Amin, sai a sai kawai kama hanya ce ya isa ya kira. Wato sai ka isa kai magana ake kake magana. Har ma su suna ba labarin wani yaƙi za a yi, wani ya zo ya shiga tsakanin su ce alamatu qatilun, suka ce kai ne wane? To fa sai ka haihu an ce kai ne wane ɗan, sai to ka isa kai magana kenan. Ba kowa ke imi kiyaye magana ba. Ko wannan kuma kowace al'umma haka take. Akwai dattijo, illa ya kamo nan da muka lalace ne ba dattijo, sai ɓarawo, babban ɓarawo. Amma ba ka ba kowace kabila tana da dattijo, sai ka isa ce wani dan wane ya su a mun san ka wannan kai ka fito gidan mutunci, wannan ka cancanci kai magana. To shi ana cewa wane ke kiran gama, aka ce Muhammadu Amin ne. A kowa ne sai kama, suka je suka tattaro akan dutse. Aka ce yana tsaye, ya ce in na ce muku yadda nake tsaye na hango runduna tana ta kawo muku hari, za ku yarda? Suka ce eh, kai mai gaskiya ne, ba mu taɓa jin kai ƙarya ba. Ya ce to sannan ya ce musu to ina muku gargaɗi gaba azaba, gaba gaba azaba mai raɗaɗi, cewa Allah ya ƙone kunji kunji kunji. To tunda ya kafa musu hujja kan ci sun yarda shi mai gaskiya ne, to tunda ya gaya musu yanzu kuma akwai wata gaskiyar da ba su sani ba, cewa akwai lahira bayan mutuwa, kuma yanzu shi an turo shi ne da saƙo in an bi an tsira. To me za su ce yanzu? Tunda sun yi shaida shi mai gaskiya ne, me za su ce masa? Yau gaskiyanka ne, gaskiya ne, haka ne, za su an gaza shi. Abu Lahab da ya ji haka shi ne sai gub, kafin ma mutane sai ai gaskiya ne, sai tunkuɗe shi da hannuwansa, tsinannun hannuwansa, hannu biyu ya sa na tsinannun hannuwansa ya ingize shi, tabballaka alihaza da autana. To yana jin tsoron kada mun da sai a gaskiyanka ne, gaskiyanka ne, sai ce wai, sai ce mashi tir maka don wannan ne ka tara mu, sai tafi. Sai mutane suka to wannan dan gidansu ma shi fa wan babansa ne, wan mahaifin manzo Allah ne. To babansa ma ya ce kawai ba abin komai mai tara mu, sai wannan shi ma ta so wancan ma sai aka watsi. Shi yasa a tabbata ya ta sauka. To kun ga abin da ke kun ga misali sun san shi sarai, kuma sun masa shaida akan cewa shi mai gaskiya ne, kuma sun san abin da yake faɗi duk gaskiya ne. Amma ce a yaƙin Badar wani ya keɓance da Abu Jahal ya ce ka gaman gaskiya, shi Muhammadu mai ƙarya ne, gashi muna gaban yaƙi, ko ba mu san ko za mu yi ko mutu ba. Sai Abu Jahal ya shiru ya ce to gaskiya tun da yake bai taɓa ƙarya ba, kuma lalle mai gaskiya ne shi.
Ya ce amma mun gasa ne tsakanin gidanmu da gidansu, mun ciyar sun ciyar, mun rigima akan Zamzam, sai rijiyar Zamzam ya zama nasu ba mu ba. Muka yi rigima akan mabuɗin Ka'aba ya zama nasu ba mu ba. To wajen ciyarwa wata rana mu ciyar, wata rana su siyar, muna fata wata rana mu ma mu buge su a wani. Sai kawai suka zo da wani abu. Wanzu a cikinsu akwai mai magana, mai jin magana daga sama. Yaushe za mu samu wannan? Ya ce shi yasa ba za mu imani da shi ba. Muka imani da shi mun dinga bin su kenan har abada. Amma tabbas gaskiya ne abin da yake faɗa. Sai dai in muka bi ba za mu bi shi ba, saboda in mun bi shi mun dinga bin shi kenan. Wato an sallama ma gidan kenan. Ma'ana kun ga Hashim shugabansu ne, Abdulmuttalib shugabansu ne, Abu Talib shugabansu ne. To ga wani kuma ba kawai shugabansu ba ne, shugaban duk duniya ne ila yawmil qiyama. To yanzu za suna ɗan gasa, kila wata rana a samu wani ya zama ya fi gidan ɗaukaka. To yanzu an wani ya zo da abin da yaushe za kuma su samu. To shine suka ce to ko ba su da. To wannan shi kuma a matsalan su gaban kabilanci na Quraysh ba ƙaramin ƙarfi yake da shi ba, yana da ƙarfin gaske da ban al'ajabi. Sai mutum ya karanta da zai suna da kabilancin nan na da ƙarfin gaske a cikin su, kuma shine ya janyo abin da suka yi bayan manzon Allah, yadda suka yi gangami akan iyalan annabi, suka yi ta yi saboda gaban gida-gida. Kamar yadda lokacin nake magana dangane da miladin Amirul Mu'min da wanda aka ce Mu'awiya ya rubuta ma ma'aikacinsa Ibn Ziyad dan Murjanata, yana cewa in wannan takarda ta wata su maka duk wanda ka ɗauka aiki daga cikin mawali ka cire shi, wato wanda ba balarabe ce, saboda sun mutum ba ƙureshe ba balarabe ba ne, shi zuciyarsa tana tare da iyalan gidan annabi. Su wato shi bai gaji gadon kabila ba, gadon gida ba. Su suna kallon abin da madubin gida ne, su gidansu zai ɗaukaka birbishin sauran gidajen, saboda su Banu Umayya sun samu suna son su zama su ne a sama. Kuma akwai wasu daga cikin ba ma Banu Umayya ba ne sun mara ma Banu Umayya baya. Domin mene? Saboda idan suka ba su mara musu baya ba to gidan annabi zai ɗauko. Ko a zaɓen halifan farko abin da ya faru kenan, kowane gida sun ce ga nasu ne. Da suka ga abin an fara taruwa gidan Sayyida Fatima, suka ce kai kai an sarrafa duk suna taruwa a can, in suka yi ƙarfi garin su muke. Su ba ruwansu da wani gaban Quraishu, su ansar sun shiga addini ne saboda annabi, su ba su gaji gadon gida, kabilar gida gida na Quraishi ba. To suka ce saboda haka sai sauran gidajen duk suka ce to bari jin marama wannan ba, in ba haka ba in ansar suka yi ƙarfi a gidan Ali suka ce shine su za su ƙwace gari, a garin su muke. Sai suka ce to gara su je su yi. To haka nan kuma su da kansu da wayansu ma akwai wanda an samu tabbataccen rubutu daga ɗaya ga cikin halifofin yana cewa to ku Banu Umayya ku ne kawai fatan mu, ku ne kawai za ku yi maganin Banu Hashim, gara ya koma hannunku, ba ka ba in ya zauna gidan Banu Hashim har abada zai zauna a nan. Shi ne gaban ba wani ba. Kuma shi ne a dalilin da ya sa lokacin da suka zo suka dinga hululu ɗin nan, suka dinga rubuta abubuwa, suka mai da annabin wani irin wani mutum ne adi, ordinary mutum. Ga su nan suka rubuta abubuwa da dama game da shi a hadisai, waɗansu ma na cin mutunci. Wasu suna shi kamar mutum ne kawai kamar kowa, wani kuma nuna kamar a mutum a mutanen ma yayi waɗansu abubuwan da yake sauran mutane bai kamata su yi ba, kuma suna karanta su yayi daidai, ko hankali ba su sa. To inda suka ce wai da ya je Madina ya ga suna wani abu da ake ce mashi kilili, shine auren dabino. To sai ce me yasa kuka yi? Suka ce haka muka yi yayin da kakanninmu na. Sai ce da ba ku yi ba. Sai ba su yi ba wata shekara, sai dabino bai yaya ba, katon dabino sai ba su yaya ba. Suka ce mishi to kaga ba mu yi wannan, mun yanzu suna ce mishi kilili ne ko auren dabino muke ce mai, ba mu yi auren dabino ba kuma kaga wannan bai bana bai yaya ba. Sai ce to antum adra bi dunyakum minni, ko kun fi ni sanin duniyan ku, abin da na ga muku dangane addini ku a karɓa, amma duniyan ku kun fi ni sani.
To wannan concept ne na raba addini da sauran rayuwa. Kaga wato shi nasa wani abu ne sunansa addini. Abin da ya shafi su dabino, noma da kiwo da mai, shi bai sani. To duk Allah ba shi ne manzon mahalicin dabino ba? Ya sa bai san dabino ba? Wai ko duniya ku wa antum adra bi duniyakum minni, kun fi ni sanin duniyar ku. Abin da na gaya muku dangane da addini ku ɗauka, abin da kuma shafi duniya ku kun fi ni sani. Kaga kenan akwai wani abu na duniya shi bai sani ba. Wato kaga wannan, kaga sai a koma irin abin da Bahaushe kan ce, ta malam ba ta wuce addu'a. In malam ya sa ma ya ce ma sarki ai ba a yin haka ne, sai ce kai sarki, kai malam, kai taka fa ka addu'a, mulki ko ba kayan ka bai. Mu in mun shirya za mu yi abu sai kai mana addu'a, ko shi Allah ya ba mu sa'a mu yi. Ko kashe mutum za mu yi, in za mu yanka shi, kashe Allah ta ba taimake mu yanka shi lafiya. Amma ka sa mana baki ka ce wai Allah bai ce haka nan ba, to haƙƙin gaba taka ba ta wuce addu'a. Kun ga kamar yadda nasara suka raba addini da siyasa ko, to shine yanzu kun ga a nan a wannan hadisin ya nuna shi annabi ga abin da ya sani bai san wannan ba. Kun ga in aka zo kan batun siyasa ma sai a ce ai bai san siyasa ba, ai bai san siyasa ba, bai san siyasa ko wani abu kama da hakan. To irin wayannan ga sunan holololo, wa'ansu ma ba mu son mu faɗe saboda sun rubuta su a littattafan sun ya matsa lamari domin duk su mai da wannan manzon kawai kamar wani ordinary mutum ne. Su don kuma su yi barnace barnacen su da sunan duk babu damuwa, duk addini. Kuma da gangan aka kafa, aka ce suka ce ainihin za su shirya, za su gina mutane akan wannan abu har su tsuwa, kuma sun yi haka nan din. Yara aka killace aka dinga tura musu wannan abubuwan har suka girma, har suka zama malamai akan wannan. Mutum ne har yanzu kuma sai a ɗora mutum hululu tun yana yaro har ya girma. Ran da ka ce masa ba haka ba ne, wai ai za ku faɗa ne, zai ka ɗauko addini gaba ɗaya, ka ɓalla addini. Shi sam a tun yana yaro haka yake, kuma haka duk malamai suka. Na wani ana ce akwai wani mutumin Urdun ne, zai sun je haji da yaji da tawagan mutanen Urdun din na gwamnati. Sai ga babban mufti na Urdun din yana alwala. To shi wani dan wani shi mashi Sheikh Yakubu da sunansa Yakubu wani abu ya amma dai ya fahimci mazhaban Ahlul Bait. Sai ya ce mashi wannan alƙalin alƙalai ce to alƙalin alƙalai na ga kana alwala, kai tun da nake ganin ka duk ganin kana alwalan sarakai ne, kai na annabi mana ko da so. Sai ya ce ya baya haya, amma ka yadda nake alwala haka aka yi rubuta littafi. Sai haka ne kana da gaskiya, haka aka rubuta littafi, amma ni na yi bincike ne sai na gano inda gaskiyar magana yake a rubuce din yana wajen Ahlul Bait ne. Ba gani ka alwalan gwamnati da ko mai ne har da suhur ɗin gwamnati da buɗe gwamnati, buɗe bakin gwamnati ma shine matsala. Wanda na gwamnati suka ce da an ce da zaran baka ga gudan rana ba, maza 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 bakin na naka karka bar shakara. Na ji aka ce wani muna ce ainihin faɗuwar rana ana ganewa ne daga jajatan yamma. An gane jajatan idan rana jajatan gabas kai afuwa jajatan gabas don ta faɗa yamma gabas na zai ja humuratul mashriqiyya ba magribiya ba, humuratul magribiya shafaqi kenan, in ya bace shafaqi kenan. Shi ko humuratul mashriqiyya idan ranar ta faɗa yamma zaka ga haskenta ta sama a gabas jaja jaja, to tana nan kenan. To in ka ya bace to ta bace a shiyanku. To yanzu da yake ana dogayen gini, Ana yin dogayen gini. Don ni ma wani abu ya faru ne, ina kan dutsen, wani babban dutse a nan garin Madarkaci. Muna nan da magariba ta yi, sai muka ji gari na kiran sallah, amma mu da muke can kan dutsen muna ganin rana, amma su suna kiran sallah a gari. To yanzu da ake dogon gini, sai ya zama na sama can hawa 30 suna hango rana, amma na ƙasa sun sha ruwa. Wai sai aka tambayi wani shek, to ya za a yi irin dogon ginin nan, gashi na sama su suna ganin rana, a ƙasa kuma an sha ruwa? Sai ce eh, sai su ƙara minti 5 na hawa kaza sai su sha ruwa, sai kuma wannan su ƙara ka wai ko sai su sha ruwa, sai wannan su tabbata ita ranar tana nan, in baka ganta bayan ba ta ba ne, tana nan a shiyanku, gine-gine da sauransu ya rufe maka ita, amma tana nan, ka bari sai ta bar shiyanku. To amma gashi yanzu su da zaran ba su ganin ta shikenan. To yanzu kaga shi ya jawaza na ƙasa su sha ruwa, na sama su dakata wai su ƙara minti 5, wai ko suna ganin ranar fa sai ce sai sha ruwa kana. To kaga ainihin koyarwar da ya kamata a bi shi aka ƙi, aka rusa kusan abubuwa da dama aka rusa su. Aka ƙi, aka an daɗin abin akwai shi wannan koyarwar, alhamdulillah, da ba shi ne ya ɓace to shi kenan. Kamar nan na Yahuda da Nasara ya ma ɓace su hulun da suka rubuta shi ne kawai, kuma ya nuna an ya ɓace ne tadrijiyan hankali. Don a lokaci akwai wani manazara da Imam Ridai da wanda Mamun ya tara mashi malaman Yahudu da malaman Nasara. To cikin da suke munazara da shi malam uskub din Nasara shine kamar babban su, kamar Papa Roma yanzu, babban banasari a shin sai ya ce, sai yana je mashi, yana mashi, sai ya ce masa to ai ya za a yi munazara da kai, alhali kai za ka kama ba mu hujja ne da Alkur'ani, ni kuma ban yarda da Alkur'ani na ku. Sai ce ba da Alkur'ani zan kama maka hujja ba, da littafin ga zan fara da maka hujja. Ya ce ka san Linjilan ko Yohannes ne? Ya ce mashi, ya ce eh ya san da wannan. Ya ce to akwai kaza, ya ce to kawo, ya ce buɗe. Imam Rida ya ce buɗe, buɗe sifili da sifili na kaza, ba suna ce ma littafi sifili, sifil, sifil, ba sifiri ba, sifil, sifil littafi kenan, sifir, sifil kuma zero kenan. Sai ce ka buɗe littafi na kaza, ya buɗe. Sai Imam Rida ya karanta, sai aka ga uskub na rangaji, karatun ya shige shi. To a cikin wannan karatun sai ya nuna cewa manzon nan na ƙarshe sunansa Muhammad, kuma yana da ‘ya sunanta Fatima, kuma Ali ne mijinta, tana da ‘ya'ya biyu Hassan da Hussein. A cikin karatun sai ya ce to ina gamar da kai da Allah, kana da labarin wani annabi sunansa Muhammadu mai ‘ya Fatima da mijinta Ali da kuma ‘ya'yanta Hassan da Hussein, in ban da wannan manzon nan? Sai shuru ya ce gashi haka ne kamar yadda kace a Linjila, to amma ban tabbatar da cewa ko naku ba ne. Ce to kai kana da labarin wani ne an aiko da wannan sifa? Sai ya sake shiru, ya ce to kana ne muka tilasta shiga addinin ka? Ya ce a ban ce maka dole ba, sai idan ka ga daman ka shiga don ƙashin kanka. Ya ce to in dai baka ba to dole ne in shiga addinin ko, to gaskiya mai annabin ku ne aka faɗa. To kaga a Linjilan akwai wannan kenan ko? Mu a cikin Linjilan akwai, ba kawai an ce Muhammadu manzon nan ba ne, har ma an ce an ambaci Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Amma yanzu za mu ce masa ina wannan ba wannan Linjilan Yohannes, za su ce su ba su ma san shi ba. Kenan na Yohana kenan akwai Linjilan Yohana ko yanzu ko? To amma ba za ka ruwa wannan ba wannan yanzu. Kaga sun cancanza. Kaga kenan ainihin hankali hankali duk sun ciccire komi. Amma mu inda Allah ya kiyaye mu, shi abin da aka canza din aka murguda aka murguda mai daidai din yana nan. Za ka yanzu ana ta faɗa ne da duk wanda ke ƙoƙari ya nuna muku ga saye. Wai sai a dole sai a ci gaba da bin abin da aka gada. Ya za a yi kai ka girma har ka zama shek a kan waɗannan abin kuma a ce ba haka ba ne. Sai sun tsaye dage daram sun ce abin nan da suka gadan nan shi ne daidai.
In aka je lahira kuma aka ce ba haka ne ba fa, ina mafita? Za a dawo ne a gyara? So ya kamata ka nemi shirya inda yake samuwa. Yanzu muna cikin duniya mawuya ce a wannan lokaci namu, saboda ainihin abin da ke faruwa a yanzu, musamman wanda ya faru a zan ce a ƙasar Falasɗinu nan da ma wannan shiya gaba ɗaya, ya koyar da darussa da dama ga al'umma, ya koyar da darussa da daman gaske. Mutane sun fara tunanin to ina ne za su je. Yau ina na jin magana ne da komawan Falasɗinawa zuwa gurguzan gargadun gidajensu da ƙafa, suna komawa gidajen an riga an rugurguza, amma suna alfahari da komawa saboda nan ne ƙasansu. Kuma sai ga sun fito dubu dubatan dubbai, kamar ma ba a yi masu wani abu ya faruwa, kamar ba a kashe wajen kusan mutum 50,000 ba. To sai suna cewa to ku dubi, ku dubi a lokacin da su wa'ancan 'yan mamaya a muzance suke, inda musamman abu sun muzantu, suna kowannensu yana tunanin yadda zai yi ne fice ya gudu. Su ko wannan suna zuwa baraguzan gidan duk da ana sanyi yanzu sai su zauna baraguzan saboda su kasan su ce. Su ko wancan da yake 'yan mamaye ne ba kasan su bace, kowa yana neman ta hanyar da zai gudu ne ya tsira. Su ko wannan sun ce sai dai su rayu a nan ko su mutu a nan. Ka lura da bambanci irin wannan sumudi. To wannan ya sa irin wani abin da ya riƙa faru ana kashe mutane suna ji hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya sa mutane da yawa a yammacin duniya sun fara tunanin me yi wannan wani irin addini. Sai suna neman alkur'ani suna karanta, sai suna fahimta. Dungun darin alkur'anin fa da tarjaman shi zuwa harsunan su daban-daban, musu Ingilishi ne ko Faransanci ko, sai suna karanta, kuma sai suna tuɗaɗa zuwa masallatai su ji ƙarin bayani. Abin da nake gudu, kada su je masallacin hululu a gaya musu hululu kuma daga ba su sake ruɗewa. Da ma gundarin alkur'ani za su karanta kawai za su ji magana ta fita fiyas. Amma kila in suka je wajen mai fasara sai ya ce ai wannan ta sauka ne dangane da kaza. Kuma kila mai hululun ya gaya musu shi kuma annabin bai iya rubutu da karatu ba. Ko kuma ya ce ma iyayensa ma su ma ya zubillah. Kai. To kaga yanzu ba sai su za su yaki ruɗewa ba. Wanda ya rene shi ma shi ma sun wurga shi a wuta. To kaga sai mutum sai mai wasu sun suka je aka fara watsa musu wa'annan hululu din, za su fara cewa ko dai duk dama addinan duk shirme ne. Tun da nan sun ga abin bai buƙata bata biya ba, kuma suna ne su zo nan su ga kuma shi ma buƙata bata biya ba. Abin gudu ke. Ya kamata ya zama sun fahimci cewa lalle akwai koran addini sahihi, amma yadda aka gurɓata wanda su suka gani suke neman wani mafita, to shi ma wannan akwai abin da aka gurɓata. Sai dai ba gurɓataccen ne kawai ba, akwai sahihin. Ya kamata mutum ce a ina ake samun sahihin ne. Ba ka sai a ruɗa shi. Yanzu mutane suna ta neman shari'a. Su waɗanda wannan abin da ya koyar, darussan da ya koyar, ya za a yi waɗannan mutane su dake irin wannan. Wani wannan malam take gafan ga wani bai ne yana magana da harshen su, amma an rubuta tarjama. Ya ce dubi gawakin su na Yahudawa kwana ɗaya da kawo su duk sun ruɓe suna matsanancin wari. Yana yin tura hanshi, kila mai tsaron gawa ne. Ya ce amma ga mayaƙan Hamas ga shi nan yau kwana 15 ƙanshin turare suke, an kashe su, gawansu da ƙanshin turare. Ya ce turaren da ya fi kowane ƙanshi shi ke fitowa daga jikinsu, amma su nasu kwana ɗaya sun ruɓe. Ya ce ya kamata mu san yadda za mu yi mu kiyaye jikunan kasassunmu gawakin. Ce ku yi mu gani, ku yi mu gani. Kun san ko shekarun da nake faɗin nan yake cewa wanda yake cewa ya za a yi ruɓe da sauran sai to ko kuke ruɓewa.
Ya ce duk wa'annan ƙanshi suke ba, ya ce kwana 10 ya ce ƙanshin ya fi kowane turare ƙanshi. Su ko nasu su wari kwana ɗaya duk sun ruɓe. To ya kamata ya tunanin cewa me yasa su jikunansu kusan wannan da aka yi mana, sai ce ai lokacin waƙiyar Abacha sun karkace mutanenmu a Kaduna, suka je suka shimfiɗa gawawakin, suka yi kwanaki lafiya lau. Sai wani ɗan sanda, wani abu suke sha, shi wannan shayi ɗin suna shan wani abu ne, ko an kashe su ba su ruɓewa, wani abu suke sha in za su je demonstration. To kai ma ɗan sanda ka sha mana. Ran wasu ran da suka mutu ranar suke wari. Ya kamata wannan mutum ya ce, a to mene janyo wannan bambanci? Ya kamata a nema ne kuma me janyo cewa
Waɗannan mutane suka iya kuma kun rayu, kun abin darussan da nake yi, wannan abin da ya faru a Falasɗin ya koyar da yana da yawan gaske, ya sa mutane tunani, kuma ya nuna wannan waɗannan masu tunƙawo da sai bindiga ne ma zai iya koyi. Wani irin mutane ba su zuba ba, aka ce ton da suka zuba wajen 100,000 nawa suka zuba na ton na ba gashi duk bai biya musu buƙata ba, ba su iya samun abin da suke so ba.
Sai ta hanyar lalama. Ƙarshe ba su cimma burinsu ba. Sun ce burinsu, ko da suna cewa burinsu wai za su kawar da 'yan mukawama ne, ba su kawar da su, kuma za su kwato waɗanda aka tsare su, ba su iya kwatowa ba, su cimma buri ko ɗaya ba. Amma akwai wani burin da ba su faɗa ba, shine za su share mutane daga Gaza ne zama ba mutum ko ɗaya. To ba su cimma wannan burin ba. Yanzu Trump ya fara tunanin to wai zai negotiation da Misra da Jordan a tura 'yan Falasɗin su koma can. To alhali lokacin kafin su yaƙi fara yaƙin nan, shiri suka yi da ƙasashen nan, Misra da Saudi Arabia da Urdun, cewa kasu bare ko ɗan Falasɗin ɗaya ya shiga cikin ƙasansu, a doɗa kwafan a kashe su duk. Su kuma suka yakan har Netanyahu ya ce ya gode ma waɗannan ƙasashe da Misra da Saudi Arabia da Jordan da Imara da Qatar, ya gode musu saboda sun taimake shi a wannan yaƙi. Wato su do is tabbatar ɗan Falasɗin bai faɗa ƙasan ba, aka hana. To yanzu kuma Trump yana son to a ɗan buɗe a kori wasu, dama suna son su kashe su ne duka ba su kasu ba. To yanzu a buɗe ƙofa su fita. To Jordan sun fara cewa su Urdun na Urdun ya ne, Falasɗin na Falasɗinawa, kowa ya zauna a ƙasansa, ba su taɓa yadda a shirya a shigo da su ban Falasɗin a kawo su ƙasansu. Ko da ƙarfin tsiya ka tura ɗan Falasɗin waje, yana nan zuciyarsa na ƙasansu. To kuma ya nuna cewa ƙarfin tsiya ba zai iya muku. To ku nan bari in komo ga kan mahukuntan nan da kullum abin da suka sani bindiga. To kun ga uban, kun ga iyayen gijinku, iyayen gijinku sun wutan, sun wutan, sun yi wutan a banza, ballantana ku bayi wanda ba su ɗauke kuma a bakin komai ba, ba su ɗauke kuma bil adama ba, wallahi jakuna sun fi ku a wajensu. Sai su ba ku umarni ku kashe mutanen ku sai ku yi nasara. To sun yi duk wutan da su duk a banza, ba su cimma buri ba. Ashe ƙarfin wuta ba zai iya kuma ya nuna ashe ƙarfin Amerika duk na fankan baiwa ne. Ga Yaman ta muzanta ta, ta ce ba za ku bi ta nan ba. Suka zo da duk ƙasan da Amerika su ba tsoro ko sai ta kai musu jirgin ruwan nan mai ɗauke da jiragen sama kariya. In ta kai gefen gaban su yanzu za su yi masa randa. Sai suka kai gaban Yaman, sai Yaman ta dana musu wuta. Ha suka wuce suka tunga Nana musu, duk suka gudu, sai za sun gudu. To ka gani suka ce ashe ma fankan fayo kawai. Yanzu ba su tsorata yamma, suka ce ba za ku iya tsorata mu, kuma su tsorata su ba. Harbin su suka yi, suka ce ba kuma wani jirgin da zai wuce nan. Lokacin da suka fara harbin wayannan yan mamaya din, sai wannan lokacin mun magana da wasu yan yamma, sai su ce gashi su har yanzu Isra'ila bata ce ku ba. Sai ce ai suka ce ai mu muna ji so ne su harbe mu, muna jira ne su harbo mu. Abin da suke jira kawai Isra'ila ta harbe su yanzu ko ta sai ranar ko suka harbi airport din, su ma suka harbi nasu airport din. To To sai suka ga a gara kyare mana wannan. To a ke ka gano duk wannan ƙarfin nasu na fankan fayo ne, ba wani ƙarfin kawai shikenan iyakanta kawai ka ce wuta ne, kuma dai da taimakon Allah ko tunda duk ba abin da su duk wutar da suka yi bai ba su iya kaiwa komai ba. To wannan duk yana ya koyar da mu cewa ashe in ka tsaya tsakaninka da Allah shikenan Allah zai maka komai. Wani mutanen su takbira suke da hasbunallah, masha Allah. Ranar Maibas muhimmiyar rana ce a wajen mu. A wajen amma suna cewa ranar ne manzo Allah ya mi'raji zuwa sama. Su a wurin su sau ɗaya manzo Allah ya mi'raji zuwa sama. Mu kuma muna da ruwaya da ya nuna mana cewa manzo Allah ya mi'raji zuwa saman bakwai sau 120. To saboda ba sau ɗaya ya je saman bakwai ba. Tana yiwa ɗaya daga cikin su ya zama ya uku har wala ranar 27 ga watan Rajab. Kaman kuma sauran waɗansu ranaku kuma kazalika. Akwai ma wani mi'rajin da aka ce ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Annan ke cewa lokacin musa cewa 12 ga watan Rabi'ul Awwal ranar haihuwan annabi ne. To amma an ce a ranar ma akwai muna da ruwa yayi mi'raji a cikin wannan rana, amma ba ranar ne ranar haihuwansa ba, sai magana 17 ga watan Rabi'ul Awwal ne. To haka kenan sanin yaushe mai in suka ce ai alqur'ani ba an ce an saukar da shi a Ramadan ba ne, sai ce eh inna anzalna fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr kuma a cikin Ramadan take. Amma abin da ake nufi shine ran da aka ce yanzu an yadda ka isar da sako, an fahimta ai, to shine wannan rana. Wato kamar officially an commissioning din shi, an ce daga yau an ayyana ka a matsayin manzo zuwa ga mutane, isar da sako. Amma shi tambaya shi dama shi can manzo Allah ne, eh eh tun dama can shi manzo, tun ma kafin a halitta yake manzo Allah. Lokacin da Allah ya halicce shi ya halicci manzo Allah ne. Lokacin da ya sa shi a ciki a haskensa a Adam ya sa hasken manzo Allah ne, ya dunga nakaltar daga tsarkakakken uba zuwa tsarkakakken uwa, har ya kai shi ga tsarkakakken uba Abdullahi alaihi salam ya zuwa tsarkakakken uwa Aminatu bintu Wahab alaihi salam, har ya zuwa lokacin da ya fito. An haifi annabi ne, ya girma a annabi ne, amma ba a yi mashi izini ya kira mutane ba sai da ya cika shekara 40. Sannan aka ce to yanzu ga yamma mutane sako. Saboda haka ba ranar ne ya zama annabi, dama ba ranar ne ya zama annabi ba, dama annabi ne. Shi ne fiyayye a cikin dukkan annabawa, fiyayyen cikin manzanni, shi ne manzo da ya zo a ƙarshe, amma shi ne shugabansu duka. Kuma saƙonsa kawai ce mafita ga dukkan al'umma, duniyansu da lahiransu. Kuma da baibaye shi da ake ƙoƙarin a yi a gaba aka saƙon ba, na waje sun yi, na ciki ma sun yi. Na waje sun ta ƙoƙari su nuna shi musuluncin nan a matsayin mummunan abu ne, a matsayin ta'addanci ne. Yanzu da can ba su cewa ta'addanci. A zamanin da aka yi, wajen mutum ya karanta da rubuce-rubucen da turawa suka yi ta yi na kyaman musulmi, suka dinga kyaman musulmi, amma suna sa su a mummunan kama cewa su mutane da in suka zo da kofi kawai suka sani su dinga kashe mutane, sa ka kai shiga addinin su dole. Su ce maka suna cewa hannu ɗaya sun riƙe takobi, hannu ɗaya sun riƙe Ƙur'ani, ko ka ɗauki wannan ko kuma a yi maganin ga da wannan. Haka aka dinga ɓata sunan musulunci, aka dinga faɗan miyagun abubuwa da shi da dangane da shi a Turai don a ɓata.
To shi kuma yanzu wannan salon kuma sai aka fito da shi ma na ɓata sunan addinin musulunci da bakanta shi da nuna shi kaza kaza, shi wai ta'addanci ne, kullum ba ya fasa su aiki sai kashe kashe. To alhamdulillah, wannan abin da ya faru a Palestine da can kila hoto bai nuna, yanzu mubashir ake gani. Yanzu kana kallo ne kai tsaye a talabishin. Dan kafin in fito ainihin screen an sa guda kamar huɗu ne, wannan wurin da can wurin da can wurin duk ana nunawa a lokaci kai da kana kallo ne. Ko shekarun jiya lokacin da suka fito da tsararrun nan mata, za su Yahudawan za su mika, an fito da su suna murna. Har ma ɗaya ta ce wai ita da Allah ya ƙyale ta a tsare, a kai wata maimakon da suka samu, suka ce ba zai mun sharɗanta musu ga ita ta fi son ta zauna ne. Suka fito duk lafiyan tsaro suna fara'a suna daga wannan kuma nan wa'insu can wanda aka kowane ya fito ya ce na fito daga jahannama. Don da Falasɗin da ka koro kowane ya ce daga jahannama ya fito. A lokaci guda ana nuna wa'annan sun fito suna fara'a, ana nuna iyalansu kuma a can su kuma suna fara'a za su gansu. A lokaci guda za ka ga wannan yanzu. Yanzu ba lokacin ɓoye-ɓoye ba ne. Lokacin yanzu kana ganin abu ne yana faruwa a lokacin da ke faruwa. Haka kenan inda can za a ɓoye maka wani abu, yanzu ba lokacin ɓoye ba. Yanzu an san waye ɗan ta'adda, waye mai kashe mutane, waye mugu, waye mai kashe mata da yara, waye mai kashe mata masu ciki, wane ne kuma ke duk da ana mashi mummunan abu shi kuma yana kyautatawa. Dubu wa'annan shaida suke suka bayar, sun fito suna fara'a. Rubuta ta ce sai a bata. Wata sunanta ko Emila ko Damari ne rana muna da sunan gari Damari, amma ni ta sunanta an sa ko ban san me ake cewa ko Damari ake cewa, amma dai sunanta kenan Emila Damari. To bari ce mata Damari ba Damari ba. Akwai Damari na tsana, akwai garuwa da dama sunansu Damari. Akwai wasu muku a tsakanin Birnin Gwari da Zaria. To sai ni ce dan damar sha ba na ga wani gari kusa da Jalingo Damari ba, aka ce ai Damaru na ga suna da yawa. Akwai Damari da yawan gaske, ban san ko Fulatanci ne ba ko. To shikenan, to sunanta dai kenan, wai ita ce ta roƙi a batta a tsare. To yanzu da Allah wane ne zai ce a bashi a kurkukun Isra'ila? Su so wanda suka fi sa sun fito daga jahannama. To yanzu ai wane za a yi mana ƙaryan cewa waye ɗan ta'adda? To su suka taimaka ma 'yan ta'adda ɗin nan, su suka aika da ton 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 na mugun makamai a kashe Sayyid Nasrallah, ton 85 suka zuba don su kashe shi, ton 85 na bom kiran Amerika. Ba ba ma kace ma wani Isra'ila ta jefa wannan bom, Amerika ta jefa. Kuma suka ce ya sami abin da ya dace da shi. Jayyid, haka ɗin ne, ku ne ba ku sani ba, shahada ya samu. Ko kuma za ku sami abin da ya dace da ku. Jahannama ya salauna hafa bi isal mihad, tana tana jiran ku. Hasbukum jahannam. Duniyar nan ba za ta dawo muku ba, kuma jahannama na jiran ku. Yanzu ba yadda za a yi mutum ya ma mutane ƙarerai dangane da addini. To kamar dawo kan maganar mu, to kun gana cewa su yammacin duniya sun gano yanzu ina ne za su nemi gaskiya. To mu kuma nan cikin mu ya kamata mu ma a gane ina za a ga gaskiya. Yawwa, hululu nan da aka dunga zubawa, aka ana nema a tsarkake waɗansu mutane a ce sun fi annabi, ba a taɓa su, in sun yi abu ba daidai ba a ce ai baka fi su sanin annabi ba. To annaba ba su laifi. To shi kuma annabi ya yi wasiya, ya ce in bayan ba shiga wanda za a bi. Matukan wa'annan mutane su zaɓi ya duru na bil qur'ani haythu dar. Alhamdulillah, a cikin ruwayan Ahlus sunna akwai wannan, ya duru na bil qur'ani haythu dar, duk inda alqur'ani yana za su bi.
Kuma za su haɗu da Alƙur'ani da su za su haɗu da shi a ƙorama, kuma zai tambaye su mai aka yi, wani halifci aka yi masu, aka yi mashi dangane da su. Zai tambaye su su biyun nan, itirati Qur'an wa itirati. Kuma duk suna da hadisin na bar muku abubuwa ba ni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu kitabullah wa itrati ahla baiti. Kuma kiliyali duk suna da shi, kuma duk sun ce ya inganta, amma da yake ba su so sai suna ya ce wa kitabu wa sunnatu rasulihi, wa ya kai ce balagani annan nabiya sallallahu alaihi wa sallama an qala taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu kitabullah wa kitaballah wa sunnata rasulihi. Larabcin ya kare ko ba ruwan larabcin ma ya birkice. Yanzu shi ne zai ce, shi fa annabi ne zai ce na bar muku kitaballah kuma wa sunnata rasulihi, ai sai ce wa sunnati ko? To sai suka ce ya ce wa sunnati rasulihi ne. To amma da suka ce sai suna mashi gyara, ya ce kitaballah wa sunnati ne a wani wuri, amma sun gyara ma annabin ne. Tunda wanda ya rawaito inda aka nakalto din wanda ya ce balagani din kitabullah wa sunnati rasulihi ya ji rubuta, yana nan littafin su. Akwai wani wata magana da na ji wani ya tambaya, mubashir ne ana magana da shi daga Morocco ne, ya buga waya ne ana program a Alkawthar, sai ce na tambayi wani sheikh, na ce wai da gaske ne kitabun lawa itirati ingantacce ne? Sai sheikh ɗin ya ce ma gaskiya ne haka ne. To kuma da gaske ne kitabun lawa wa sunnati ba ingantacce ba ne? Ya ce lalle ba ingantacce ba ne, kitabun lawa itirati shine inganta. Sai ce to me yasa kullum kuke hawan mambari kuke cewa kitabun lawa sunnati? Sai ce ai muna faɗin haka nan ne, sai ɗaya ɗaya aka yanke telefon ɗin, sai yanke ya yanke. Na ce to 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 kar. Sai suka ce kenan ko ai ittisal ya yanke, da alama wasu daga can ƙasan suna muraƙaban abin, sai suka yanke layin. To ka gani ko ma ba an yanke, ka san abin da shek zai faɗa. Tuwo ne, gyaran tuwon mu muke yi. A to mutum dole in ba haka ba za mu gyara tuwon mu ba, ko za mu samu tuwon miyan ba za ta yi daɗi ba. A yan tuwo da miya za su yi daidai, dole a faɗi wannan. Dole mu ce dole a mu kyara sahihin mu ɗauko wani mu ce shine sahihi don a zauna lafiya. Tuwon mai gyaru. Ka san tuwo lafiya lau da miya mai kyau aka ga tsaf. Ko ba ga ba ne? Shi ne kila malamin zai faɗi gaskiya ne, amma sun yanke kar aji. Gyaran tuwo. To mafita gare mu shine tamassuki da saƙon manzon rahama sallallahu alaihi. Kuma alhamdulillah saƙon nan na nan a hannun waɗanda ya ba su amanan saƙon. Na ji wani na ji ranar ko maulidin annabi nake ba ku labarin, na ga wata ta ce ita daga tana yar Tunisia ce, kamar yar Tunisia ce, kamar yar Tunisia ce, tana cewa ita daga cikin littafan Ahlus Sunna ta fahimci cewa Ahlul Bait zabi. Da sai ce kuma shi ba ta ce ba ta karanta littafin shi ba ne, amma ta gano daga cikin cewa lalle manzo Allah ce kitabul itra, kuma itra ɗin nan an tambaye shi su wane ne Ahlul Bait, ya ce Ali da Fatima da Hassan da Husaini. Kuma ta dinga bi a hadisan ta gano to ga inda za ta. To sai wannan yake cewa to ai ku shi a kuna cewa shugaban limaman ku ma'asumai ne, to ki gaya man wane ne cikin shugabannin ƙasashen nan na Shi'a ma'asumi? Sai ta ce ai baka gane ba ne, ai ma'asuman ausiya ne guda 12, yanzu Imam Mahadi ne lokacin sa. Sai ce to ka gani, ta kuma ta ce ta gani lafiyar asura ta fahimta. In dai mutum yana son gaskiya kenan, in zan yana son gaskiya kenan, tana nan alhamdulillah. Mun gode ma Allah ta'ala da ya sa ko da yake mun girma a hululu, mun sha hululu, mun zama malaman hululu, amma kuma da Allah ya so Sai ya nuna mana inda abin yake. To mun gode abin da mun gode har yanzu kullum ne addu'a, ina addu'a ga harar da iyaye da iyayenmu da iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Wannan abin da aka koya musu suka koyar da mu da shi ne tushen da muka gina muka sami shari'a. Mun ɗora ne, ba wai mun canza ba ne. Shi addini ne, ba wani abu. Ɗorawa muka yi. Kasan mutane suna cewa an shiga wani abu ne, oh shi ɗin ne, amma an ɗora ne. Kai ne kai kana bin tafarkin annabi, sai ka ga wani abu da annabi ya faɗa amma baka sani ba, sai ka ce wannan ba a san shi ba, ko babanka bai sani ba, ko malaminka bai sani ba. Ina tambaya ne, annabi ne ya zo da shi amma da baka sani ba, sai yanzu ka san cewa ashe aka annabi ya ce, to sai ka ce tun da da baka sani ba yanzu ma baka sani ba. Ko kuma tun malaminka tun da bai sani ba kai ma ba za ka sani ba. Alhamdulillah, shi malamin ka ya wuce akan abin da ya sani. Allah zai ma mutane sabi akan abin da suka sani. Suna cewa kamar suna cewa kamar ai to kun ce wanda suka wuce sun bace kenan, ba haka muka ga maka. Allah azalimi ne, abin daidai gwargwadon abin da ya zo maka kai aiki da shi shine zaka samu mafita. Su masu ma'azurai ne akan abin da suka, amma baka da iko yanzu a yanzu da ka rufe idan ka gabarin gaskiya alhali ga ta a gaban ka. In ka haka nan ka cuci kanka, su kuma za ka gamu da Allah ba uzuri. Amma su wanda suka wuce ba su sani ba, su suna da uzuri gaba ga Allah. Ya kan abin da suka ke nan addini kuma suka riƙe abin su kankan, suka tafi lafiya lau, kuma kiyama su gobe kiyama lafiyar su. Allah ba zai jarfe su akan abin da ba su sani ba, ba zai kama ka da abin da baka sani ba. In haka ne an zalunce ka ko ka riƙe addini, akwai wani abu baka san shi ba, sai ka riƙe abin da ya zo maka, ka riƙe ƙanƙam ka yi ka gama a hakan, sai kuma a ce ai akwai abin da baka sani ba a kama ka da shi, ba za ka kama ka da shi ba. To ta yi mutum ya ce min to tun da haka nan ne, to kuma yasa kuke zaƙulo abin da mu sani ba? Zan ce ai alhamdulillah mun sani ne. Ta ji dalili kenan. Kai kuma da baka sani ba, in baka son ka sanin kai shiru da bakinka. Amma in ka kuskura ka ce mana kun shiga wani abu sabo, to ka fada rigima kai ma. Kaga kenan zaka gama da Allah, ce kai ka sana daman ka san abin da ya kamata kai kake sani. Yawa. Da fatan Allah ta'ala ya shirye mu baki ɗaya. Allah mana roƙonka ya rabbi, ka taimake mu da taimakon ka, kare mu da kariyanka, kiyaye mu da kiyayenka, ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah musulma roƙonka ya rabbi, ka tausaya mu wannan al'umma. Allah ka ji kan duk shahidanmu, ka karɓe su a matsayin shuhada, ka riƙar da su da rayayyu wanda ake azurtawa. Allah mun sarki ka sa su zama kuma mataimakanmu a wajen addu'o'i da biɗan shirya wajenka. Allah mun sarki mana roƙonka ka ba marasa lafiya mu lafiya, musamman waɗanda aka ji ma ciwo ɗin nan wanda sakamakon harbe-harbe da ji masu ciwo, Allah ka warkar da su. Kuma marasa lafiya ma duk Allah ka ba su lafiya. Allah mu roƙonka ƴan uwanmu da suke tsare a gidajen kurkuku na Kuje ne da na Keffi da kuma wanda suke hannun 'yan sanda da soja da jami'an tsaron ciki, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ka kawo masu mafita. Allah masarki muna roƙon ka tausaya ma wannan al'umma, kar ka bar mu a mawayacin halin da muke ciki. Allah masarki ka haskaka wannan al'umma da hasken manzon nan sallallahu alaihi wasallam, ka nuna da wannan al'umma tafarkin sa madaidaiciya, kuma ka ɗora mu akanta bi haƙƙin Muhammadin wa alihi tahirin. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اللهم انا نرغب اليك في دولة كريمة تعز بها الاسلام واهله وتذل بها النفاق واهله وتجعلنا فيها من الدعاة الى طاعتك والقادة الى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا منه فحملنا، وما جهلناه فعلمنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، وهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين.